Bismillahirrahmanirrahim. Sangartacce, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Shi fa baya son iskance-iskancen mata da rakin nan fa. Nonsense. A cikin wani ubansan asibiti ya yi fakin, ya fito da hannu ya ma wasu nas guda biyu da ke reception alamun su zo da gado. Da sauri kuwa suka gangaro gadon, suka zo suka gaishe shi. Ba tare da ya amsa ba, ya buɗe bayan motar inda suke, ya sakan ma Baba murmushi, sannan ya nuna masa ita ya ce, "Ku ciro ta a hankali, kar ta tashi." Matsawa baya ya ciro waya yana daddannawa. Suna fara ɗaga ta, ta buɗe idanuwan da ke buɗuwa da ƙyar saboda nauyin da suka yi mata. Fashewa ta da wani irin wahalallen kuka, ta rirriƙe Baba. Haka nan dai suka fito da ita, suka sa ta a kan gado. Sai a lokacin ya ɗago kai ya kalle su ba tare da ya kalle ta ba. Dan mungun haushin kukan da take yi yake, ya ce, "To my office." Wucewa da ita suka yi, Baba na biye da su, ya ɗau waya ya kira matar da ke scanning a hospital ɗin ya ce mata, a mata, nan fa aka kai ta haɗaɗɗen office ɗin nashi, aka zo aka fara scanning. Fita yi daga asibitin ya je wani eatery ya ci abinci iya cin shi. Sannan ya yi musu take away, don ita yanzu da za a ma operation ba za ta iya ci ba. Wuraren ƙarfe 7:30 ya shigo asibitin. Sai da ya tsaya ya karɓi report ɗinta ya gama dubawa, sannan ya kalli nurse ɗin wajen ya ce, "Set da tiyata." Ya wuce ofis ɗin nashi. Ya buɗe a hankali tare da yin 'yar gajeriyar sallama. Zaune ya ganta akan gadon ta maki da bango tana kuka. Kuka kuka, gyangyaɗe gyangyaɗe. Dan yanzu haka ma ba mata da shigowar shi ba. Jiyowa ya ce, "Sannu Baba." Ya ijiye ruwa da take away ɗin abincin a gabanta. A hankali ya ce, "Baba, ga abinci ki ci. Na kira su mami za su zo su tafi da ke gida ki huta. Dan tiyata za mu shiga yanzu. Na riga na duba hoton da aka mata, dole aiki za a yi a cire." Tagumi Baba ta ce, "O ni Salamatu, kenan an jama yar karamar yarinya operation. Duka duka 18 take fa. Inda tunda cikin ya fara ciwo malam ya kai ta asibiti, ai da abu bai kai haka ba. Amma shi ina, sai da addu'a da magungunan Hausa. Yarinya sai wahala take yi." Dan murmushi yayi ya miƙe ya buɗe wani ƙofa ya shiga wani haɗaɗɗen ɗaki ne ya bayyana. Bathroom ya shiga yayo wanka, sannan ya fito ya shirya cikin wani girin riga ta likitoci wacce ta tsaya mai a cinya, an rubuta Dr. Ayan a ta wurin kan aljihun, da kuma doguwar wando, ya sa hular kayan bulu. Ya ɗau wayar shi ya fito yana kamshi. Daidai lokacin nurse ɗin ta yi knocking office ɗin. A firgice ta farka tana ƙoƙarin buɗe idanuwanta duka. Ɗan kallon ta yi kafin ya ɗauke kai ya kalli ƙofar ya ce, "Yes, come in." Shigowa nurse ɗin ta yi tana gunguro wani haɗaɗɗen gado ta ce, "Sir, komi ya kammala." Gyaɗa mata kai yayi tare da nuna mata Bilkisu da ke kuka wannan karan mara sauti dan ta yi bala'in gajiya. A hankali nurse ɗin ta dafa Bilkisu ta yi murmushi ta ce, "My shagwaba friend, ya ma sunanki?" Cikin kuka ta turo baki ta ce, "Bilkisu, kuma ni ba shagwababbiya ba ce. Ciwo yake min sai sa nake kuka ai." Kama baki nurse ɗin ta idan ta san aikin ta, ta iya lallaba patient, ta ce, "Ai ya ma rage ciwon tun da gashi baki ya buɗe. Ɗazu ko uffan baki cewa sai uban ihu da kike mana, kunnen mu duk ciwo suke yanzu." Ƙara matso wasu hawayen ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hannunta nurse ɗin ta kama tana dariya. Baba ma dariya ta yi ta ce, "Bilkisu uwar raki." Nurse ɗin ta nuna Baba ta ce, "Nuna mata ke ba mai raki ba ne, ta so ki hau gadon da kanki." Baki Baba ta riƙe, jin dariya na neman fito ma Bilkisu dai da ta sani in ba dai ta da ne ba, jin zafin ga baki ɗaya ba ne ba shine za ta miƙe da kanta. Amma in har tana ji ko ƙanƙani ne, wallahi ba ta miƙewa. Kallon Baba ta yi, idanuwan nan sai shining suke saboda hawayen da ya cika su. Da sauri Baba ta miƙe tsaye tana lulluɓe fuskarta da hijabinta ta ce, "Ke ni fa ba dariya nake ba, haba mai gadon zinari yar waje na guda." Karab suka haɗa ido da Ayan da tuntuni yake tsaye yana daddanna waya kamar da gaske, nan ko kallon su yake yi. Kawar da kai tai kafin a hankali ta yi yunƙurin miƙewa tsaye. Ihu sosai ta yi, "Wayyo Allah na mama." Komawa ta za ta zauna, da sauri nurse ɗin ta riƙe ta ta ɗaura ta akan gadon ta kwantar. Fashewa ta yi da kuka sosai idan ji ta yi baki ɗaya wurin ya fara wani sabon ciwon, dan ɗan baccin da ta yi ya sa ya lafa, amma yanzu ya fara. Gungura ta nurse ɗin ta yi suka fita daga ɗakin. Ɗan murmushi ya yi ya tura wayar aljihun wando ya kalli Baba ya ce, "Ki zauna a nan. Za ki iya shiga ciki ki yi alwala idan za ki yi sallah. Su Abba na nan zuwa, sai ku tafi tare, don ban san lokacin da za mu fito daga operation ɗin ba." Kamar Baba za ta yi kuka ta ce, "To ɗan nan, Ubangiji Allah ya sa a yi asa'a. Allah ya ba ta lafiya, Allah kuma ya ba ku nasara." Amin ya amsa ciki ciki, sannan ya buɗe ƙofa ya fita.
Haɗaɗɗen tiyata ta gungura ta suka shiga, duk tana kuka, ko ina haske wajen. Ɗago ta ta yi ta zauna da ƙyar, sannan ta cire mata hijabin jikin nata tana murmushi ta linke ta ijiye. Sannan ta wuce wajen wani haɗaɗɗen wardrobe ɗin bango ta buɗe ta ciro sabuwar rigar nan da ake ba mu waɗanda za a musu aiki su saka. Ta dawo ta ce, "Kin ga rigar nan zaki saka, dole ki cire na jikinki." Ta bayanta ta koma ta zuge zip ɗin doguwar rigar da ke jikinta. Tana ƙoƙarin saukar da ƙafafuwan rigar ta riƙe mata hannu tana kuka a hankali ta ce, "Zan iya." A hankali nurse ɗin ta ce, "Are you sure za ki iya?" Gyaɗa mata kai ta yi da ƙyar. Nurse ɗin ta ce, "Okay, to bari na taimaka miki ki miƙe tsaye. Komai fa na jikinki za ki cire. Wannan rigar kawai ake buƙata ki sa." A ran ta cewa take, to uban me za a mata ne daga ɗan ciwon cikin nan da har ake cewa ta cire komai na jikinta? Tsaki ta ja a ranta, nurse ɗin ta riƙe hannunta ta miƙe tsaye da ƙyar, tare da dafa gado tana hawaye. Nurse ɗin ta ce, "Sannu, kin ji kina ma ƙoƙari." Hannu ta kai ta zame rigar daga sama ya ƙasa, ya rage daga ita sai bra da dogon skirt da ya tsaya a gwiwa ƙasa. Ƙasa ta yi da kai, duk kunya ta ishe ta. Dan murmushi nurse ɗin ta yi ta ce, "Bari na baki wuri, to ki cire sauran nan ki ijiye a gefe. Bari na je na ɗauko file ɗinki, idan na dawo zan tattara kayan na saka miki a wardrobe kafin dakta ya zo." Tana faɗin haka ta fita daga ɗakin tare da rufe mata ƙofa. Hawaye ta goge kafin a hankali ta ɗan yi bending kaɗan ta tuɓe skirt ɗin, ba tare da ta cire pants ɗin da ke jikinta da ya bi fatar ta yi wani irin kyau kamar jikin wata celebrity. Hannu ta sa ta baya da ƙyar ta ɓalla maɓallin clean white bra da ke jikinta. Ƙirjin masha Allahu luhu-luhu da su a tsaye. Hannu ta miƙa ta ɗau rigar ta buɗe tana kallo tana kuka mara sauti. Ta ma rasa ta yadda za ta saka don igiyoyi ne a jikin rigar, ta kasa gane ina ne wuya ina ne hannu. Ƙaran buɗe ƙofa da ta ji ya sa ta ɗago kai a tsorace suka haɗa ido. Wani irin ihu ta yi ta ɗaura rigar a gaban ƙirjinta ta danne da hannu ɗayan. Hannun kuma ta ɗaura ta danne ta wajen cinyarta tana wani irin kuka. Mayar da ƙofan yayi ya rufe ya shigo ɗakin. Wani irin firgicewa ta tana waige-waige inda za ta gudu, tsabakin yadda jikinta da hannayenta ke rawa ya sa rigar faɗi a ƙasa. Wani irin ihu ta za ta tsugunna ta ɗau rigar, amma sai dai baya za ta faɗi saboda yadda cikin ya mata wani irin azababban zafi. Da sauri ya taro ta ta faɗo jikin shi, ya mata iso a faffaɗan ƙirjin shi. Ihu take yi amma baya fita tsabagen uban ihun da ta yi yau. Muryarta ya toshe. Tana ƙoƙarin ƙwace kanta amma ta kasa. Daidai lokacin aka yi knocking ƙofar. "Sir, is Dr. Ibrahim, your assistant permission to come inside, sir." Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi da ya mai nauyi ya ce, "She is not ready, Ibrahim, go. We'll call you later." "Okay," ya faɗi ya juya ba tare da ya buɗe ƙofar ba. Ƙoƙarin turo ta yake daga jikin shi amma ta ƙi sakin shi, sai ma sake raƙurƙume shi da ta yi. Don wallahi ba zai gane mata jiki ba. Ɗan gajeren tsaki a wahale kafin ya ja ta a haka, tana jikin shi ya ɗaura ta akan gado. Still ta ƙi rabuwa da shi sai ma uban kukan da take yi mara sauti. Hannun shi ya kai bayan shi ya ɓamɓare hannun da ta ƙulla a bayan shi, ya fizge kanshi yana tsaki yana hararanta. Da sauri ta ɗauki rigarta da ke kan gadon ta rufe ƙirjinta da shi tana kuka. Tsaki ya sake yi ya tsuguna ya ɗau rigar ya gyara mata ta yanda za ta sa, sannan ya saka mata a kai ya bar shi a nan wuyanta. Ganin ya ɗan ta rufe ƙirjinta da kaya ya koma baya yana kallonta yanda take sauke ajiyar zuciya. Kuka tana share hawayen da sun ƙi daina zuba ya ce, "Ke saka rigar nan da kyau. Ki cire wannan abin na jikinki," ya nuna farin pants ɗin da ke jikinta. Ko kallon shi bata yi ba sai ma ƙara jajjar rigar take tana rufe cinyarta da shi. Sai dai lokacin aka yi knocking. Juyawa ya kamar an ce dole ya maganan ya ce, "Who?" Daga waje aka ce, "Na Samira." Tsaki ya sake yi ya koma kan kujerar da ke wurin desk ɗin da ke ɗauke da kwamfuta a tiyata ɗin. Ya zauna sannan ya ce, "Come in." Shigowa nurse ɗin ta yi tana kallon Bilkisu ta ce, "La, baki saka ba har yanzu? Ki cire pants ɗin mana." Ko kallonta bata yi ba, ganin haka yasa ta saukar mata da labulen da ya zagaye gadon. Ta lallaɓa ta ta cire ta duba ta ta ga ta yi shaving. Don dole idan za a yi operation a yi shaving. Sannan ta taimaka mata ta saka rigar sannan ta kwantar da ita akan gadon. Duk tana kuka ta tattara labulen sama sannan ta tattara kayan da ta cire ta linke ta je ta ijiye a wardrobe. Sannan ta ɗauko robar fitsari ta zo gaban desk ɗin da yake ta ce, "Dakta, na saka mata robar fitsarin ne in case of fitsari?" Shiru ya ɗanyi kafin a gadarance ya ce, "No, in tana jin fitsari a kai ta ta yi." Komawa ta ta ijiye tana mamakin shi wannan ita ce first patient ɗin da yake hana kar a sa mata komai ya hana oho.
Bayan ta ijiye ya kalle ta ya ce, "Go and call Dr. Ibrahim, let's start, and the anesthesiologist." Fita ta yi daga ɗakin, shi kuma ya miƙe ya je wardrobe ya ciro rigar operation. Ya saka ya kulle igiyan ta baya, ya ɗan juyo ya kalle ta. Ya ga tana kwance ta lankwashe kafa tana hawaye. Dan taɓa baki ya je gaban washing hands basin ya wanke hannun shi. Har zuwa elbow ya dawo jikin gadon ya kukkunna wasu mashina. Yana ɗan satar kallon fuskarta. Idanuwan shi a lumshe ya kunna wani wuta da ke saman gadon. Aiko ya hasko ta ɓau, da sauri ta buɗe ido tana kakkare fuskarta tana hawaye. Hada ido suka yi, da sauri ya wani ɗauke kai ya koma ya sake wanke hannu saboda abubuwan da ya taɓa, sannan ya zo ya saka hand glove. Ya ɗauko ɗan kwanon da ke ɗauke da different surgical blades daga sterilizing machine, ya dawo gaban gado ya ijiye su akan tebul ɗin da ke kusa da kanta. Da ƙarfi kwanon ya ƙara, hakan ya sa ta sake buɗe idon da ta lumshe. Sai a hankali don bacci-bacci ta fara ji, ta mungun gajiya. Wasu sharp surgical blades ya ɗauko kusan guda uku. Ya nuna mata, ya ɗaura fuska ta ya ce, "Kin gansu? Kin ga waɗannan wuƙaƙen?" Ya ijiye su ya sake ɗauko wasu. Ya nuna mata wani wani shafa wukan da hand glove ɗin hannun shi, amma blunt science ɗin da ke shafa, ya ce, "Kin san yadda ake feɗa akuya?" Ya maganan yana kallon fuskar ta yadda ta zaro ido tana kallon wuƙaƙen. Ya ƙara ɗaura fuska yana kallon ta ya ce, "Haka zan feɗe ki kamar yadda ake feɗe akuya yau." Wani irin nishi take kamar ƙirjinta zai fashe. Kafe ta yi da ido yadda take breathing heavily. Tana zazzaro ido tana kallon shi. A hankali ya sake ajiye su ya ɗauko biggest surgical blade ɗin cikin su ya nuna mata ya ce, "Kin ga wannan? Da shi zan feɗe duka fatocinki uku na ciki." Wani irin nishi take yi, hawaye na bulbulowa daga idonta. Ganin kamar za ta some ya sa ya ce, "Feɗe ki zan yi na miki operation da waɗannan wuƙaƙen duka." A zabure ta miƙe ta duro daga kan gadon kamar mahaukaciya. Ta ma manta da ciwon da take faɗawa jikin shi ta yi ta kankame shi sosai. Da sauri ya ijiye wukar kar ya je ya yanka su. Wani irin kuka ta fashe da shi sosai kafin ta ɗago kanta da yake a ƙirji dan ya fi ta tsawo sosai. Kanta ta ɗaura hannayenta ta kama rigar tiyatar da ke jikin shi a saitin ƙirjin shi ta kalle shi. Da idanuwanta da suka kumbura suna tsiyayar da hawaye ta ce, "Me na maka da ka tsane ni haka?" Fashewa ta yi da kuka sosai ta ce, "Ko me na maka, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Dan Allah kar ka saka min waɗannan wuƙaƙen a jikina. Dan girman Allah, dan Allah ka yi haƙuri ya Ayan." Ta yi magana tana wani irin kuka tana kallon ƙwayar idon shi. Gashi duk ta riƙurƙume shi yadda ƙirjinta ke bugawa kamar zai fashe tsabagen tsoratar da ya yi. Ta mai da kanta kan ƙirjin shi tana wani irin kuka mai tsuma rai. Tana furta, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri," a galabaice. A hankali ya ɗan limshe ido tare da sakin gajeruwar ajiyar zuciya. A hankali ya ɗaura hannayen shi a kanta yana shafa manya da ƙananan kitson da ke kanta ba tare da ya buɗe idanun da ya limshe ba. Nokin ƙofar da aka yi yasa ya ɗan buɗe ido, a hankali ya ce, "Come in." Yi maganar yana saukar da hannayen shi daga kanta tare da gyara bayan rigarta. Dr. Ibrahim na Samira da ɗayan likitan mai suna Moses ne suka shigo, dukansu a tare. Da ido ya ma Moses alamu ya shirya alluran. Hannu ya sa zai ciro ta daga jikin shi amma ta ki sakin shi sai kuka take ƙasa-ƙasa. Ɗaukar ta yi ba tare da ta sake shi ba ya kwantar da ita akan gadon. Zai tashi ta ƙara rirriƙe shi tana yi mai kukan da baya fita sosai. Tana kallon fuskar shi, jin yadda ƙirjinta ke bugawa ya sa ya ɗan hiɗiye haushin kanshin da yake ji na mata wani laushi. A hankali ya ce, "Relax, na fasa miki to, kwantar da hankalinki." Sake kama rigar shi ta yi gamgam kamar mai raɗa ta ce, "Da gaske?" Yana kallon yadda lips ɗinta suka yi jajir. Tsakiyar ya gyaɗa mata kai, ya kai hannun shi bayan rigar ya ɗan buɗe daidai inda za a yi allurar da Moses ya gama haɗawa ba tare da ta ma san yayi ba. Don duk hankalinta a tashe yake da wuƙaƙen da ya ce zai feɗe ta. Da ido ya mai alamu ya yi, sannan ya ɗan kalli fuskar ta yadda take kallon shi da idanuwanta da suka kankance tsabagen kuka. Ga dogayen gashin idon duk sun jike sun mammanne da juna kamar ta sa gam. Iskan bakin shi ya hura mata akan idon. Hakan ya sa ta lumshe idon da sauri. Wani irin azaba da ta ji ta bayan ta ya sa ta buɗe ido tare da ƙara damƙe shi da ƙarfi tana kuka sosai. Sai kuma lu ta komar da kanta kan gadon. Wani irin bacci ya gaba da ita ba tare da ta sake shi ba. Dan murmushin gefen baki ya sannan ya sa hannun shi ya cire hannayenta da ke kan rigar shi. Ya mai da su kan gadon ya ijiye tare da sake gyara mata kwanciya.
Ya ɗauko wani zani ya rufe tun daga kafarta har cikinta. Sannan ya buɗe daidai wajen ciwon, ya ɗau abin rufe hanci da baki ya saka tare da kunna wutar operation. Samira da ta riƙe kwanon surgical blade ɗin da ta gama ƙirga su, ta ce, "Sir, daga gani wannan patient ɗin is very special, sai kaffa kaffa kake da." Wani irin kallo da ya mata ya sa ta yi shiru bata karasa ba. Wani abu kamar marker Dr. Ibrahim ya miƙa mai, nan yayi layin daidai saitin inda za su yi aikin. Sannan ya ƙara miƙa hannu aka saka mai wani surgical blade a kai. A hankali ya ɗan kalli fuskarta kafin ya saukar da wani labule da ya raba tsakaninsu, sannan ya ma Moses magana ya ƙara sako da wutar ƙasa sosai yanda za su ga cikin da kyau. Wukar ya ɗauka ya yanka fatar wajen. Dr. Ibrahim na share jinin da ke zuba. Nan dai operation yakan kama. Akan kujera da ke hanyar wurin tiyata ɗin duk suna zazzaune. Mami, Big Mommy da Baba da suke ta bata baki don kuka take yi. Ganin yanzu kusan awa 3 kenan ba a gama ba balle a fito. Abba da Baba Suleiman suna tsaye su ma addu'an samun lafiya suke yi. An yi an yi Baba ta zo a tafi gida ta ki tafiya, wai ita sai ta ga an fito da Bilkisu tukunna za ta tafi. Sai wuraren ƙarfe 12 da minti 50 na dare suka gama operation ɗin ta tas. Sai kallon appendix ɗin da ya cire mata suka saka a wani kwalba yake, yanda ya girma sosai idan gab yake da ya fashe. Inda kuma ya fashe da mutuwa za ta yi wallahi. Da kanshi ya gunguro ta daga gadon don kai ta ɗakin hutu. Yana fitowa kam ya ga su Abba da su Baba sun tashi suna kallon ta. Baba ta fashe da kuka tana tattaɓa fuskar ta ganin ba ta motsi. Dan murmushi ya ce, "Lafiyar ta lau, bacci take yi, za ta farka. Operation ɗin yayi alhamdulillah," duk suka ce. Ya ce, "Bari na kai ta ɗakin hutu." Wani ɗaki ya buɗe ƙofa ya shiga da ita, ɗakin mutum ɗaya ne, ga gado, ga TV har da firij. Sannan akwai bayi a jiki. A hankali ya ɗauke ta saboda ɗinkin ya ɗaura ta akan gado, ya ɗan sake kallon fuskar ta kafin ya juya ya fita don zuwa ɗauko wani rigan asibiti, don na jikinta duk ya ɓaci da jini. Tsayawa cak ya yi folding hannun shi a ƙirji jin yadda abban shi ke tona mai asiri a hospital. Dariya na Samira da Dr. Ibrahim har ma da Moses suka yi. Na Samira ta ce, "Habawa, no wonder na ga dakta yana ta kiyayewa sai lallaɓa ta yake kamar kwai, shi da baya wani lallaɓa patient. Ashe matar shi ce." Abba ya wani ƙara washe baki ya ce, "Biki ma har yana neman wata 2." Dr. Ibrahim ya ce, "Lallai ne ma shi ne ko ya faɗa ma." Daura fuska ya zo zai wuce wajen ya shiga tiyata, Abba ya fusgo shi. Kamar zai yi kuka ce, "Pops, kaga ka daina ba da ni a wajen aiki. Ni kuma zo ku tafi please." Ya ƙarashe maganan kamar zai mutu saboda haushi. Big Mommy ta ce, "Kar ka damu den bai, ku zo mu tafi." Ta kalli Abba ta ce, "Mu bar shi ya aikin shi da kyau gaskiya Alhaji." Kamar zai yi kuka a hankali ya ce, "Stop calling me boy in front of them, Big Mommy." Rufe baki Big Mommy ta yi da sauri tana so ta yi dariya, aiko duka wajen aka kwashe da dariya. Shigewa ya tiyata abin shi, Abba ya kalli Baba da Mami da ke zaune suna yar dariya su ma ce, "Mu tafi gida ki huta, ga mijinta nan ai zai kwana da ita." Hakanan suka tashi suka ce direba ya ja su sai gida. Sabon kayan asibiti ya ɗauka ya koma ɗakin ya ijiye kayan akan gado, yana kallon ta yadda fuskar ta yi fayau tsabagen wahala da kuka, ga kuma santala santalan cinyoyinta da suka bayyana. Ɗan gajeren tsaki ya ja ya gaban gadon ya ɗan zauna ta baki bakin kafin ya sa hannu ya ɗago ta a hankali. Ɗan igiyan bayan rigan ya warware yana wani ciccire leɓe. Sakin igiyar yayi kafin ya kai hannun shi ta gaban rigar. Ya wani ja rigar ƙasa da sauri ya sake ta ta faɗa gadon bam. Duk da cikin bacci take sai da ta ɗan yatsa ne. Rintsa idon shi da ƙarfi kafin ya ɗan miƙar da hannu yana ƙoƙarin ya maida mata rigar. In ya so ya fita ya kira Samira ta sa mata. Neman rigar yake wacce ya zame ta kai kan cikinta. Hannun shi da ya ji ya sauka akan kirjinta ya sa ya matsa baya da sauri har yana bugewa da kujera. Ya fita daga ɗakin da sauri kamar ana ingiza shi. Yi hanyar ofis ɗin shi daidai lokacin da Samira ta fito daga ɗakin wata patient. Ɗaura fuska ya ce, "Ki je ki canza mata riga." A hankali ta ce, "To ango." Wani mungun kallo da ya mata ya sa ta bar wajen da sauri tana gimtsa dariya. Ofis ɗin shi ya koma ya shiga ya rufe kafin ya wuce bedroom ɗin ciki. Bayi ya shiga ya yi wanka abin shi ya fito ɗaure da towel. Firij ɗin ɗakin ya buɗe ya ɗau Vita Milk mai sanyi ya buɗe ya koma kan gado yana sha. Agogo ya kalla ya ga har 1 na dare ya wuce ma. Tsaki idan ba zai iya kiran Miran ba. It's too risky. Hakan ya sa ya ijiye bottle ɗin ya koma ya kwanta sai bacci. Ba zancen sallah. Wuraren ƙarfe 8:30 ya tashi da kyar ya shiga bayi ya yo brush ya wanka ya alwala.
Ya ɗau mai ya shafa, sannan ya shirya cikin dogon black jeans da short cotton t-shirt. Ya shafa man gashin shi da ke ƙara sa gashin kan shi ƙyalli, sannan ya ɗau turaren shi mai kama jiki ya fesa kafin ya hau da duma ya yi sallan asubar. Yana idarwa ya miƙe yana kallon agogo don bai da lokacin yin azkar. Takalmi ya zira, sannan ya ɗau lab coat ya fita. Once ya zagaya ward ya duba patient ɗin shi da yarinyar can, gida zai tafi ya huta don tun jiya bai huta ba fa.
Assalamu alaikum uwana mata. Ina mata masu buƙatar ba da tazarar haihuwa, wato family planning. Ba sai kun je ana ɓuɓɓula muku jiki ana muku allurai wanda za su iya ba ku matsala ga lafiyarku ba, ko kuma suna zubar muku da jini, ko kuma su rikita muku al'adarku, ko kuma ku dinga shan ƙwayoyi wanda ba ku san da me aka sarrafa su ba. To ga abu mafi sauƙi, mun zo muku da maganin ba da tazarar haihuwa, wato family planning namu na gargajiya wanda ba shi da illa ko kaɗan. Wannan maganin na family planning da muka zo muku da shi, wato ba da tazarar haihuwa, sirri ne guda biyu kawai za ki amfani da shi. Na farko, idan kina buƙatan ba da tazarar haihuwa na shekara ɗaya ne, za ki haɗiyi guda ɗaya ne, idan biyu ne, za ki haɗiyi biyu. Adadin shekarun da kike so, adadin wanda za ki haɗiya. Sannan kuma sai a baki wani zobe da za ki sanya a hannunki. Shi ma wannan zoben sirrinsa daban ne, a duk lokacin da kike buƙatar samun ciki ko kike buƙatar haihuwa, to za ki cire wannan zoben. To shi ne makarin wannan maganin. Don haka ba sai kin je ana ɓuɓɓula miki jiki ba, ko kuma ana saka miki wata roba wanda za ta iya cutar da ke, ko kuma ana baki ƙwayoyin da baki san da me aka sarrafa su ba. To akwai namu na gargajiya wanda za ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da ya cutar da ke ko ya cutar da lafiyarki ba. Sannan kuma cikin farashi mai sauƙi. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa kamar yadda na saba gaya muku a koda yaushe idan na tallata muku magunguna na. Dukkan magunguna na da nake tallata muku ba a samun su a kasuwa, a wajena ake samu kai tsaye. Sannan muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan ka yi odar maganinka, za mu aika maka har inda kake. Ga masu buƙatar maganin za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sai kun zo.